Wannan min al-iman bil qadar, mataki na mi iman da kaddara, al-ilm ba dole ka tabbatar ma Allah da wannan siffar, wa illa sallarka da azuminka duk ba za su amfane ka ba. Wasu a garin Makka suka rinka da'awar cewa ai ababen nan sai bayan sun wakana Allah yake iya sanin su, kamun su wakana Allah bai san da su ba. Sai akwai tabi'ai guda biyu, abun ya daure musu kai amma ba san jawabin da za su bayar ba. Suka tai za su shiga masallaci, suka ga Abdullahi bin Umar zai shigo, sai suka ce wallahi mun haɗu wasu mutane yatafakkaruna al-ilma, ka abin da suke cewa wai abin kamun ya wakana Allah bai san da sai bayan ya wakana. Allah bai san adadin 'yan Nijar nawa ne sai bayan 'yan Nijar sun zo Nijar. Sai ya ce idan ka haɗu da su ka ce ba su ba musulunci, ba ni ba su, in ba su dawo ba ka ce musu 'yan wutar jahannama. Aka yi hukunta musu fa innal islam minhum bari, arna ne, sallar su ba za ta amfane su. Dole kaddara mala sai ka imani da shi, ka yi imani da Allah ya san me nawa ne, ya san adadin su ba ƙari ba rage, dogoyin nawa ne, gajerun nawa ne, baƙaƙen nawa ne, fararen, duk Allah ya san. Bayan wannan mataki na biyu, Allah ya rubuta a lauhul mahfuz. Ya rubuta ina? A lauhul, mataki na biyu na kaddara ba, ya rubuta ina? A lauhul mahfuz. Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ardi inna zalika fi kitab. Allah ya ce mun rubuta, ba mun kididdige abin kuma mun rubuta a lauhul mahfuz. Dole kai iman da wannan matakan. Wannan in baka yi imani da su ba, baka ba su haɗin kai 100% ba, ko kai sallah za ta amfane ka. Kuma wallahi wannan tushen addinin ka ne. Jahiltar wannan lamarin ba uzuri ba ne har ga Allah. Yanzu dai a cikin musulmi kace musu haka sun san barabusko ne ko laushi ne, ba abin da suka sani malam. Kuma suna barci hadashin kori malam a cikin lamuransu. Kuma wannan ba abu ne da za a baka uzuri malam. Wallahi mutane na duwal wasu, annabi ce in aka je kiyama suka ga bala'i yanda yake faruwa, za su ruga su ce ya Allah, mu ba mu san da wannan lamarin ba. Sai Allah ya turo musu sabon manzo ya ce ka je gunsu ka ce ga wuta su fada. Kowa ya tsalle ya faɗi, Allah zai ce musu duk wanda ya tsalle ya faɗa aljanna ce, wanda ya kiya sai arewa. Dan Allah da akwai wani wanda za a bashi uzuri, ha? Ai wannan sunan za su uzuri ko ba ka ba? Balantana kai kana cikin duniya musulmi, kana ji ana ce Allah ya ce manzon Allah ce, ba ruwanka. Ba ka tambaya akan addinin ka, ka san me tushen addinin ka, me reshe, kurun ka gafala. Haka wai ka je kiyama an ce aina Abubakar, kai ma kana dan leko ko za a kira ni. Hawa dan uwa musulmi, Allah samu gani. Tayyib, iqdi anni ad-dayn, ya Allah ka biya min bashin da yake a kaina. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a da zuciya ɗaya, duk bashin da yake a kanka sai Allah ya biya maka shi. Babu abin da yake gagarar Allah. Sai ya sakhara maka wani mala'ika ma kurun ya zo mal Allah mal kurun sai ku taɓa da shi, sai ka gani wasu mi goma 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 ai kaɗan ne malam, sai ga wasu zinariya malam tirim kurun a ce naka ne, kurun ka je ka sayar ka biya wannan bashi. Ba abin da ke gagaran Allah malam. Yanzu mutane za ka gan suna can cikin daji malam, idan sun ɓace shikenan sai su rikice su ce bari a kira turayya ake, sun manta Allah. Wallahi da za su tsaya malam su ɗaga hannu zuwa ga Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu, yanzu ne kai za su gani ga wasu sun gitto za su tafi, ko wasu mala'iku ne malam, sai su ce ku yi nan, su taimaka muku da ruwa da abinci da man mota kuma. Amma kun tsaya kuna ce wani turayya, wani can, wani gabas, kun manta Allah. Ai dole ku wahala, Allah dole ku wahala. Amma masu aqida, eh, da haka ana son mutanen ƙwarai nagari a cikin dukkanin lamura, cikin dukkanin lamura. Yanzu misalin idan ana neman tsaro misalin, wa za a tambaya? Jami'in tsaro ko ba ka ba? To in wanda bai san addini matsala ce. Da ya zama zai ce muku shikenan daga nan sai an sa wasu manya-manyan makamai daga nan, a'a, da da musulmi farko Allah za a koma ya ɗaure mutane da Allah, mu mai da lamarin mu duk ga Allah. Wannan makaman da duk sababi ne, sababi kuma ba lalle ba ne me ya haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu idan kana son ɗa, me sababi kan zaka aure ko? Aure shi ke ba ɗa? Aure sababi ne. In Allah ya ga dama sababin ne ya amfani, in bai ga dama sababin nan banza ne. To idan mai aƙida aka same shi sai ya karantar da mutane Allah. Ce farko abin da za mu yi, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Na farko a inganta imani. Abu na biyu da'a ga Allah.
Sannan mu yi riko da wannan sababin nan za a ci nasara malam. Amma babu nagari a ciki kurum da malam za su rudar da su jefar da mutane.